Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahoton.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu sai kasance da mu na sabon shirin namu a cikin labaran namu na yamma. Fatan kowane lafiya. To masu saurare, yau a cikin shirin namu ne da za ku ji cewa asirin ƙasar nan ta Faransa ya tono tsakaninta da ƙasar nan dai ta jamhuriyar Nijar, game da yadda wato dai aka kama su suna satar uranium, kuma tabbas sun zo wato dai za su fita da shi daga boda aka kama su. Masannan masu saurare dai a cikin shirin namu yau dai ya kalaka ku jin cewa yadda Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba, shugaban ƙasar ta Najeriya, shi ma dai fa asirin nashi ya tonu da shi da ƙasar dai ta Faransa, akan yadda Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa tabbas fa zai kafa wa wato dai fa sojojin ƙasar nan dai ta Faransa wato dai sansani a jihar nan ta Sokoto, domin tabbas masu saurare a ringa fa yaƙar ƙasar nan dai ta jamhuriyar Nijar ta ƙarƙashin ƙasa a Najeriya. Domin masu saurare, an bayyana cewa tabbas fa a Najeriya fa idan fa aka fara amfani da wato dai man fetur a wato dai fa matatar man nan dai ta Dangote Refinery, tabbas ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar tana fa cikin wato dai fa ɗaya daga cikin fa ƙasashen da za su fi amfana da wannan man fetur bayan Najeriya sai ita. Masu saurare, kusan nan dai aka dai a cikin shirin namu na yau dai za ku jin yadda wato dai fa Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi 'yan ƙasar dai ta Najeriya da kalar wani kalan mulki a karo na farko na Bola Ahmed Tinubu da baya jin umarni, baya jin shawara, kusan nan baya jin zanga-zanga a ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, waɗannan su ne nan fa labaran da za mu tattauna da ku kenan a cikin shirin namu na yanzu. Masu saurare, amma kafin kai tsaye fa mu dangana zuwa gundanar na rahotannin namu, za mu so faɗan ya kasance wannan shi ne fa kenan zuwan ku na farko dai da shi kuma albarka da ku wani subscribe tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. To ga dai ci gaban rahoton nan. Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki dai ya ɗora wa ƙasar Najeriya wani kalar shugaban ƙasa na farko, wani kalar shugaban ƙasa wanda ba a taɓa yin shi ba, wato dai Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba, wanda a halin yanzu dai masu saurare ko kaɗan baya jin shawara, baya jin zanga-zanga, duk abin da ya tunkaro kansa tabbas masu saurare sai ya aikata, domin tabbas masu saurare duk abin da 'yan Najeriya za su yi ko ma menene tabbas masu saurare sai ya yi abin da ya yi niyya. Domin tabbas masu saurare, a kwanan nan dai aka fito da wasu kalar yara daga gidan yari wanda aka kama su tun lokacin nan na zanga-zanga kimanin fa watanni 3 kenan da suka shuɗe a ƙasar ta Najeriya. Aka kama su wai da laifin ta da zaune tsaye da kuma da laifin wato dai fa yunƙurin juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. Tabbas masu saurare, wannan al'amari ya yi matuƙar girgiza al'ummar ƙasar ta Najeriya kama daga 'yan arewa da 'yan kudu. Domin tabbas masu saurare, rahotanni sun bayyana cewa a duk rana fa sau ɗaya ke ba su abinci, wasu daga cikinsu ma sai su ma suke yi, wasu kuma fa daga cikinsu dai masu saurare a halin yanzu tuni masu saurare ƙasusuwan wuyansu ya faffato da kuma dai fa ƙasusuwansu na ciki, tsabagen yunwa da shan wahala, babu wanka ba wanki, fitsari ma sai an sha wahala za a yi da bayan gida. Tabbas masu saurare, an ci matuƙar zarafin wa'annan yara tare kuma da wato dai fa cin zalinsu. Masu saurare, sannan kusan da halaka a cikin wannan yaran akwai fa yara kimanin 'yan shekara 12 kacal rak a duniya. Amma masu saurare, hakan duk bai sa masu saurare an fasa wato dai ba su azaba ba. Tabbas masu saurare, wannan al'amari dole ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai fa mai kallon kowa a duk inda yake fa sai ya rama musu. Tabbas masu saurare, in Allah ya so ya yarda ƙarshen mulkin Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba ya zo kenan kan wannan zalunci da ya ɗauko wa 'yan Najeriya a kowane lokaci. Al'amarin kuma fa abin da ke wato dai fa kissa wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar na munafurci da kuma dai fa husuma da kuma dai fa tsiya da Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba Da wato dai shugaban ƙasar nan dai ta Faransa Emmanuel Macron. Yadda masu saurare, a halin yanzu dai rahotanni zafafa kuma ingantattu sai haifatattu tatattu sun bayyana cewa Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba ya yarje ya sa hannu ya bada umarnin kan cewa sojojin ƙasar nan dai ta Faransa su zo ƙasar nan ta Najeriya, jihar nan ta Sokoto, domin su wato dai fa kafa sansanin su domin a ringa kaiwa ƙasashen nan na ƙasar Nijar hare-hare ta ƙarƙashin ƙasa tun bayan dai fa juyin mulkin da aka yi wa Muhammadu Bazoum, tsohon shugaban ƙasar nan dai fa ta jamhuriyar Nijar, wanda aka yi wannan juyin mulki ƙarƙashin jagorancin Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar dai ta Nijar a halin yanzu kenan fa mai riƙon ƙwarya, wanda ake yin matuƙar alfahari da shi kan yadda fa wato da fa ya ɗauko masu ayyukan alkhairai daban-daban. Tabbas masu saurare, ƙasar dai ta Najeriya yanzu ta shiga wani kalan hali na wato dai fa faɗawa hannayen mugayen shugabanni kalar su Asiwaju Baba Bola Ahmed Tinubu, wanda baya ji baya gani, ya fi jinjirin jaki taurin kai in ya sa abu a gabansa. To masu saurare, Allah mana maganin wannan masifa da ta taso wa 'yan Najeriya. Al'amarin kuma fa da ya faru kan kama wato dai fa uranium ɗin da aka yi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda ƙasar nan dai ta Faransa suka sata iyaka gaya. Tabbas masu saurare, ya jawo a halin yanzu dai Allah ya tona asirin matsiyatan da suka wato dai yunƙurin sace uranium mara adadi, wanda tabbas masu saurare yawansa ya kai ya kawo da har tabbas masu saurare idan fa aka baka shi har abada ka yi arziki. Amma masu saurare, wato dai ƙasar nan dai ta Faransa ba kunya ba tsoron Allah ta shigo ƙasar ta jamhuriyar Nijar bayan ta riga ta sata kuma tunan ta zo za ta fice ta shi daga boda, sai kuma Allah ya tona asirinsu, sai kuma Allah ya sa asirinsu ya tonu, suka kasa fita da wannan abu na uranium. Tabbas masu saurare, a halin yanzu ƙasar nan dai ta jamhuriyar Nijar.